Alƙawuran samar da sauyi ga al'umman karkara na daga cikin alƙawura da akan musu a kowace kakar siyasa, sai dai a iya cewa har izuwa yanzu wasu yankunan karkaran ana barin su da lam'a cikin wani yanayi na kafewa ga waƙafi ba tare da idda zuwa aya ba. Karkaran Bospan karkara ne da ke iyakar Najeriya da kuma Kamaru, wanda ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Toungo da ke nan jihar Adamawa. Mazauna karkaran sun bayyana min irin matsaloli da suke fuskanta wanda ya shafi rayuwarsu na yau da kullum. Franka Philibus na daga cikin mazauna karkara.
Gaskiya abubuwa da dama, saboda a yayin da ake ciki yanzu haka ba mu da makaranta. Ga gwamnati ta kawo makaranta ta ajiye, ba malamai. In an kawo malamai, malamai ba za su zo su koyarwa ba, amma suna karɓan salarin su. An bar mana yara a cikin jahilci. Na biyu kuma muna da buƙatan asibiti. Asibiti da matan Busfan gaskiya suna yawan mutuwa a ta ɓangaren haifuwa.
Wani matashi mai suna Isa da ke da zama a karkaran ya shaida min cewa rayuwarsu tamkar a cikin duhu suke, domin kuwa ba iya rashin karatun boko abun ya taƙaita ba, har ma da karatun addini, inda ya ce a yanzu rayuwarsu tamkar cikin jahilci suke, domin kuwa babu wani ci gaba gare su.
Gaskiya tsakani da Allah muna fuskantar matsaloli da dama, sakamakon gaskiya muna ƙara shiga cikin duhu, saboda mu muna da buƙatar ilimi, ba boko. Haka zalika gaskiya rabin ma sai a hankali. Kuma gaskiya muna cikin matsalan hali, babu hanya, gashi babu asibiti. Kuma don haka muna da buƙatar tallafi gaskiya. A kowanne suke zuwa su nemi haɗin kanmu saboda mu ɗan zaɓe su, irin 'yan siyasa na haka, su mana alƙawarin za su yi mana gyara, kuma gaskiya idan mun zaɓe su ko da ce sun samu mamanta suke da mu.
Kasuwan karkaran na ci ne a kowace ranar Alhamis na mako, wanda ke haɗa mutane daga yankuna daban-daban na jihar Adamawa da kuma wasu da ke zuwa daga yankunan ƙasar Kamaru. Isa ya bayyana min cewa gyara musu hanyar karkarar tasu ka iya taimakawa matuƙa ta ɓangaren kasuwanci, bisa yadda 'yan kasuwa ke wahala wurin zuwa karkaran cikin damuna, duk da irin alheri da kasuwan ke samarwa.
Tsakani da Allah kaga akwai 'yan kasuwa, haka zalika akwai masu ɗan albarkatu, haka na 'yan kasuwa wanda za su je, akwai masu masana'antun dabbobi wanda suke zama haka, akwai kuma wanda suke zuwa 'yan kasuwa su je su dawo. Haka zalika kuma akwai karafunan hawa, saboda ka san ya kasance idan hanya babu karafunan hawa, gaskiya ko karafunan hawa ba su samu quality ba. Haka zalika jama'ar waje ma ba su ji daɗin abun ba. Eh, don haka ya kamata gaskiya a sama mana hanya.
Wani ɗan kasuwa mai suna Alhaji da ke zuwa kasuwan Bospan kowane mako ya bayyana min irin baƙar wahala da suke fama da ita su 'yan kasuwa wurin zuwa karkaran, tare da kira ga hukumomi kan a kawo musu ɗauki kan wannan matsalar da suke fama da ita, inda ya ƙara da jaddada cewa rashin hanyar sadarwa na kasancewa babbar tsaiko gare su ta ɓangaren kasuwanci baya ga rashin hanya.
Idan an yi ruwa wannan ba hanya kan kwata-kwata. Yanzu haka lamina da muka je kasuwa, wallahi mun caba ya kai kusan awa 3 mu isa wannan kasuwan. Tsananin kawai ba hanya, ba gada, ba kwalbati, ba komai da ka sani wallahi. A gai sannan sai ya zama sai kun ɗauki mashina su hayar da ku. Bai yi bai ya kamata na taimaka mu a wannan ɓangare, mu dan samu mu dan ji daɗi kaɗan ma. Sannan babban matsala abin da ya dawo ma ne nan, za ka je kasuwa kana bukatan kaya matsayin ɗan kasuwa, za ka sai da kaya, za ka buƙaci wani kaya turo maka, duk ba yanda za ka yi magana da mutum.
Duk da kasancewar tsarin demokuraɗiyya a matsayin tsari da ya tanadi samarwa dukkan al'umma ci gaba, amma sai dai ba kasafai hankalin hukumomi ke dawowa ga al'umman karkara ba, wanda hakan ke jefa rayuwarsu cikin wani yanayi daga iyakar Najeriya da kuma Kamaru. Nuruddin Usman Ganye,